Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan za ka ba mutum zakka, wajibi ne sai ka yi masa bayani ya san cewa zakka ce? Menene hukuncin tuban muzuru a musulunci? Da gaske tagumi ba kyau ko dai camfi ne kawai? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara da yi mana bayani akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai mana bayani akan babban laifi na 55, yanka dabba ba da sunan Allah ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Al-Imam Zahabi ya kawo laifi na 55, shine mutum ya yanka dabba ba tare da ya ambaci sunan Allah ba kuma ya ambaci sunan wani. Sai kafa hujja da aya ta 121 cikin Suratul An'am, wanda ita ce sura ta 6. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba. Hakika wannan fiskun ne, wato fita ne daga da'a, kuma ya zama ba za a ci ba kenan. Wannan yasa malamai suke bayani akan ƙa'idodi na yanka cewa daga cikin ƙa'idar yanka shine wazkur smallahi alaihi. Ku ambaci sunan Allah akan dabbar da za a yanka domin ta zamo an yanka ta bisa ƙa'ida, wato ambaci sunan Allah. To akwai wanda za su yanka sai ‘yan bori ko matsafa su ce a ambaci sunan wani aljani, ko ambaci sunan wani annabi, ko ambaci sunan wani wali, ko sunan iskokai ko barahaza ko fulani mai kokuna ko mai danko ko waliwa ne ko annabiwa ne ko mala'ikawa ne ko da sunan wani. Kowaye in dai ba Allah za a ce ba, to wannan ba a yanka shi da sunan Allah ba, ko da dabba asalinta ana ci kamar rago da raƙumi da saniya da tunkiya da akuya da kaza da sauran abubuwan da suke halal. Matuƙar aka kira sunan wani Allah lokacin da za a yanka ta aka yanka, to wannan dabba ɗin ba za a ci ba. To shine Malam ya kawo wannan cikin manya-manyan laifuffuka, wanda har ya kafa hujja da hadisin Sayyidina Ali wanda yake cewa Allah ya la'anci wanda iyanka dabba ga wani Allah da nufin wani Allah, sannan da kuma wanda ya jibinci waɗanda ba shugabanninsa ba, wato bawan da ya gudu daga masu gidansa, ko kuma ɗan da ya kauce wa babansa ya daina amfani da sunan mahaifinsa yake gudun mahaifin, ya je canza suna ya sa sunan wani a dangi saboda ya shahara ko ya ɗaukaka. Allah ya la'anci wanda yake saɓawa iyayensa, sannan Allah ya la'anci wanda yake cin iyakar ƙasa. Wato ga iya gonarsa sai ya shigo ya ci gonar wani, ko ga iya feginsa ya shigo ya ci fegin wani, ko ga iya abin da aka bashi a rubuce sai ya ƙaro ya ci hanya ko ya ci titi ko ya ci gonakin wasu ko kangwayen wasu ko filayen wasu. Wannan duka wanda ya haka Allah an ci shi. To saboda haka ne Malam ya kafa hujja da wannan hadisi, saboda gurin da ya ce la'anallahu man zabaha li ghairillah. Da haka in za a yanka, a yanka abu ga Allah ko a yanka shi da sunan Allah kuma a nufi Allah wajen yankawar. Da haka ne malamai suke ganin 10 in suka yanka akwai saɓani akan yankan mutum 10, amma kowane malamai sun yi bayanin wanda ya halasta da wanda bai halasta ba. Suka ce na farko shine yankan Ahlul kitabi, wato Yahudu da Nasara, mazansu da mata, yaransu da manya. Ya halasta a ci abin da suka yanka da ittifaƙin malamai, idan dai shi ahlul kitabin ya san yanka kuma ya nufi yankan ba wasa ya ba, ba don ya kashe dabbar ba, sannan kuma ya bi ƙa'idodin da ake bi na addininsa wajen yin yankan. To sannan na biyu shine majushe, ba ma guje, wannan baya halatta idan ba ma guje ya yanka a ci. Sannan kuma akwai sa'ibawa, wato masu bautawa taurari da watanni, su waɗannan in suka yanka ba za a ci ba. To na huɗu shine yaro, wasu na ga yaro in ya yanka za a ci ko ba za a ci ba. Malamai da yawa sun ce idan yaro ya yanka, kamar Malam Qadi Abdul Wahab ya ce baya daga cikin sharaɗin yanka mutum ya zama namiji, kamar da baya cikin sharaɗin yanka ya zama wato mutum ya balaga. Kenan ko ƙaramin yaro in ya san ƙa'idar yanka in yanka za a ci.
Haka nan mace ta san ka'idar yanka, in ta yanka za a ci. Sannan na biyar, mace, Malam Ibnu Juzai ya ce idan mace ta yanka abu ya halasta a ci. Haka nan kuma akwai mahaukaci da mai maye. Malam Ibnu Juzai ya ce baya halatta a ci yankansu, saboda ya saba ka'ida ta addinin Musulunci cewa ba sa cikin hayyacinsu da hankalinsu. Hakanan kuma na takwas, akwai wanda baya sallah, musulmi ne sai daina sallah. Malam Ibnu Juzai ya ce musulmi idan baya kula da sallah za a iya cin yankansa ko ba za a ci ba? An ce in ya ambaci sunan Allah a ci, amma an tabbatar da hukuncin ridda a kansa, to in ya yanka ba za a ci ba. Na 10 shine wanda ya je sato dabba ɗin ko ya ƙwace ta a hannun wani, tunda ya yi ta'addanci wajen kwata haƙƙin wani, in ya yanka za a ci? An ce ya halasta a ci, in ya so kuma sai a kai shi kotu a yanke masa hukunci na abin nan ɗin da yi. Amma irin masu tsallaka kango su kashe dabba su ɗauko ta su je su tsire ko su balangu sai ko su kaza, irin waɗannan baya halasta a ci. Haka kuma aka kamo mutum ya ɗauki mushe ya je ya yi balangu da shi, ya kamata a kai shi kotu a hukunta shi, domin bai halasta a ci mushe ba, kuma gashi ya je wa mutane tsire ko balangu da wato mushe. Da haka kenan abinda Imamu Zahabi yake ce mana a wannan guri, lalle in za a yanka a nufi Allah kawai, kuma a ambaci sunan Allah, abu kuma ka'idodin da aka shimfiɗa na yin yanka. Karya waɗannan ka'idodi ko saka shirka ko bid'a a cikin yanka yakan haramta abin da za a yanka, kuma yakan jefa cikin wanda ya yanka ɗin cikin hatsari.
Masha Allahu. Malam, za mu shiga cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda kuma za mu fara da tambayar wani mai sauraro da ya rubuto yake cewa, Malam, waɗanne mutane ne suka cancanci zama allazina amanu?
To, imani yana da ma'anoni guda biyu. Akwai ma'anar imani a harshen Larabci, akwai ma'anar imani a fassarar malamai. Ma'anar imani a fassarar Larabci yana ɗaukan ma'ana uku. Akwai tasdiƙu, akwai iƙiraru, akwai i'tirafu. Duk abin da ka gasgata shi, ka ƙudire shi, ka kuma gamsu da shi, to sai a ce ka yi imani da shi. Sannan a fassarar malamai, imani shine yadda da dukkan labaran da Allah ya bayar gaskiya ne. Sawa'un labaran nan wanda suka wuce ne ko waɗanda za su zo ne ko wanda za a yi a gaba, in dai Allah ya ce kaza ne, to ka yadda haka ne kawai. Sannan yarda da duk wani hukunci da Allah ya yi cewa adalci ne, zuciyarka ta karɓa, gabanka su karɓa, harshenka ya furta cewa ka yadda da duk wani hukuncin da Allah ya yi, wannan hukuncin adalci ne. Sannan duk wani labari da Allah ya bayar, ka gamsu wannan labarin gaskiya ne, to shine imani. Da haka sai a shiga kuma cikinsa kashe-kashensa. Suka ce imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa, imani ya shafi ayyukan zuciya, ya shafi ayyukan gaɓɓai, ya shafi kuma ayyukan baki. To akwai ayyukan da aka saka ka yi su da baki, suna cikin imani. Akwai ayyukan da aka saka ka ƙudire su a zuciya, suna cikin imani. Akwai ayyukan da aka ce ka aiwatar da su da gabanka, suna cikin imani. Wanda yasa imani yana da tushe shida, yana da rassa 70 da ‘yan kai. Tushen shine imani da Allah, da imani da mala'ikun Allah, da imani da littattafan Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da ranar lahira, da imani da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Sannan rassan imanin nan ya shafi abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana da yanki yanki, yana da rassa, yana da ɓangarori guda 70 da ‘yan kai. Afdaluha qawlu la ilaha illallah, a'laha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul aza an tariqi, wal imanu shu'batun min al iman. Daka imani yana da yanki yanki, imani yana da fifiko fifiko, kuma imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Shi sa za mu ga kalmar imani da masu imani da ayi imani da yayi imani ta maimaituwa a cikin Alƙur'ani da yawan gaske. Misali, kalman amana ta zo sau 33 a cikin Alƙur'ani. Misali, a nu'minu kama amanan sufaha, yanzu ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Hakanan za mu ga kalman amanu ta zo sau 258. Wa iza laqul lazina amanu qalu amanna. Idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, su ce muwa mun yi imani. Misali, wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, ka yi bishara Ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna. Irin su fa'amman lazina amanu fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Wanda suka yi imani sai su yadda cewa wannan abin daga wajen Allah yake. Misali, za mu ga ya ayyuhal lazina amanu ta zo kusan sau 80 da kusan wato takwas a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu idza laqitum lazina kafaru zahafan, ya ayyuhal lazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, ya ayyuhal lazina amanu istajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum, ya ayyuhal lazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ya ayyuhal lazina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, ya ayyuhal lazina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, ya ayyuhal lazina amanu la tas'alu an ashiya'a, ya ayyuhal lazina amanu alaikum anfusakum, ya ayyuhal lazina amanu shahadatu bainakum, ya ayyuhal lazina amanu la tuhillu sha'air Allah, ya ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud, ya ayyuhal lazina amanu la tattakhizul kafirin, ya ayyuhal lazina amanu aminu, ya ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada, ya ayyuhal lazina amanu in tuti'u allazina kafaru, ya ayyuhal lazina amanu la takunu kal lazina kafaru, ya ayyuhal lazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba, ya ayyuhal lazina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ya ayyuhal lazina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, ya ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ayyuhal lazina amanu ista'inu bis sabri was sala. Duk irin waɗannan suna nan tili a cikin Alƙur'ani har 88, inda Allah yake kira masu imani ku yi kaza, masu imani ku bar kaza. Ha Abdullahi dan Mas'udi yana cewa idan mun ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce sai mu karkaɗe kunnuwanmu. Mun san za a samu mu yi wani abu ne wanda yinsa zai zame mana alheri, ko za a umarci mu bar wani abu wanda barinsa zai zame mana alheri. Wani gurin kuma zaka ji Allah yana haɗa imanin da aiki na ƙwarai, innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, yahdihim rabbuhum, allazina amanu wa kanu yattaqun, innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim, innal ladzina amanu wa amilus salihati wallazina amanu min ba'du wa hajaru wallazina amanu wa hajaru wa jahadu. To zaka ta ganin wannan a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda ke nuna mana matsayin da imani yake da shi da kuma cewa shine jijjigen tafiya. Imani shine rayuwar ɗan adam, kuma imani kamar da muka faɗa yana da rassa 70 da ‘yan kai, yana da tushe guda shida. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa, yana yin sanyi, ana rasa shi ma gaba ɗaya, ana samun ɗan kaɗan, ana samun mai yawa, ana samun cikakke, ana samun tauyayye, ana samun marashi gaba ɗaya, ana samun mai shi gaba ɗaya, ana samun mai shashi. Saboda haka akwai littafi da aka wallafa, Kitabul Iman, da kuma bayanan da malamai suke a cikin tafsiri. Mutum ya nemi littattafan kutubut tauhid da aƙida zai ga bayanin da malamai suka yi akan imani da faɗinsa.
Na'am. Akaramakalla, idan zaka ba mutum zakka, wajibi ne sai ka faɗa masa ya san cewa zakka ce ka bashi, ko kuwa zaka iya bashi kawai kai shiru?
To ya kamata in za a ba mutum zakka a yi masa bayanin zakka ce, ungo zakka ko ungo sadaka, tunda zakka ana kiranta sadaka, innama sadaqatu lil fuqara. Domin abin da ake so na farko dai ka fitar da zakka saboda Allah, sannan ka bayar da ita ga waɗanda suka cancanta, ta kuma fuskar da ta cancanta. Sannan kuma su ma mutanen ana so su yi maka shaida cewa kana yin zakka. Kaga ba laifi dan ka ce mutum zakka ce.
Na'am. Kamar in mutum kuma yana samun kuɗinsa a wani gari haka, sannan kuma garinsu ma ga mabukata, a can garin ya kamata ya yi zakka inda yake neman kuɗin nashi yana samun, koko a nan garinsu inda yake?
To zakka dai a inda aka yi ta a nan ake raba ta, tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Kaga Annabi ya aika Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman ya je ya karɓi zakka, ya ce ya karɓa daga masu kuɗin garin ya ba wa talakawan garin. Min aghniyaihim ila fuqara'ihim. Kaga kenan zakka in ba can ne suka ƙoshi ba ko kuma wata maslaha babba ba, ba a ɗaukan zakka daga inda aka fitar da ita. Domin ai so ake a kawar da jin fushi da haushi da hassada tsakanin mawadatan gurin da talakawan gurin. Don ya zama an karɓe zakka daga nan an kai wani guri, kaga har yanzu talakawan za su dinga wa masu kuɗin gurin kallon kamar ba sa zakka. Kuma in sun mutu dai ai wannan na kusan ne za su yi musu sallah. In kuma wata shaida ake nema a kansu, wannan na kusan ne za su ba da shaida a kansu.
So da haka zakka ba a so ta dinga yin nisa da inda aka fitar da ita. Danginka da ‘yan uwanka da maƙotanka da duk wanda suka cancanci zakka wanda suke kewaye da kai, su ya kamata ka fara bawa zakka tukunna.
Na'am. Malam, menene hukuncin tuban muzuru a musulunci? Mutum ya dinga aikata laifi yana kuma ta sake tuba.
To, tuban muzuru shine mutum a zuciyarsa dama bai ce ya tuba ba. Wato ya faɗi tuban ne da baki saboda ya nemi abin da zai aikata laifin ya rasa. Wai akan ba da misali cewa muzuru ne ya ga babu kaza a gari. Sai ya ce wai ya tuba daga barin cin kaji. Yana faɗa haka kuma sai ga kaza ta zo. Sai ce to banda wannan a cikin tuba na. Ita ban ganta ba lokacin da na tuba.
Sai ya koma ruwa.
Sai koma ruwa ya cinye ta. Bayan ya cinye ta ya ƙara ganin wata, ya ce waccan ma lokacin da na tuba ba ta nan. Don haka ita ma bata shiga cikin tuba na ba. To sai aka rasa to me ya shiga cikin tuban nasa kenan. Tunda duk abin da ya gani sai ya ce wannan ba cikin tuba na. To saboda haka shine tuban muzuru. Tuba zaren bunu shi ake so. Me Bahaushe yake kira da tuba zaren bunu? Kowa ya san bunu shine ɗan abin da ake ɗorawa akan ɗaki.
Ciyawan nan.
Ciyawan nan da ake ɗora akan ɗaki wacce ake rufi da ita. To zaka ga ana yin ta ne in ka zaro guda ɗaya aka ce ka mai da shi inda ka zaro shi ba zai koma ba, sai dai ya kakkarye. To haka ya kamata in ka ce ka tuba, to kada ka koma, kamar yadda ɗan bunin can in ka zaro ciyawa ko kara daga ciki ba zai koma ba, to haka ya kamata kai ma in ka yi tuba tun a ranka a zuciyarka ka ƙudurci cewa ba da niyyar koma. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Shine tuba da yake tsantsa wanda babu niyyar kome a cikinsa. Kuma malami Ahadar ya gaya mana shuruɗin taubatin nadamu alama fata. Tuban da ake so shine ka yi nadama akan abin da ya wuce. Wan niyatu Allah ya uda ila zambin. Sannan kai niyya ba za ka koma cikin wannan sabo ba fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Sannan kuma yanzu ka daina saban. Sannan kai niyya gaba ba za ka yi ba. Wanda ya wuce a baya kuma ka yi nadama. Kaga tuba ana so ya haɗa ɗazu da yanzu da yan anjima, ya haɗa kuma a jiya da yau da gobe. Wanda kai a baya ka yi nadama, wanda za ka yi a gaba kaka ƙudire a ranka za ka yi a gaba. Na baya kuma da kai ka yi nadama, na yanzu kuma ka daina. To sai kuma ka ci gaba da aikata abubuwa guda huɗu waɗanda su ne za su tabbatar da tubanka. Na farko, in ka tuba ɗin to ka bayyana tuban, shine nadama. Bayan ka yi nadama sai ka ta istighfari. Na uku, sai ka shagala da ayyuka na lada waɗanda za su kankare maka wannan zunubin. Wato sai ke kira alhasanatul mahiya wa atibi sayyi'atal hasanata tamhuha. Sannan ka shiga cikin mutane na gari waɗanda ba sa irin laifin da ka bari. Domin in baka fita daga cikin waɗanda suke laifin da ka bari ba, to yau da gobe sai sun ja ka ka koma. Shi yasa wanda ya kashe mutum 99, ai shawarar da aka bashi ya bar garin, saboda garin sun riga sun dilmiya a cikin wannan nau'in saɓan na kashe mutane. In ba fita kai daga cikinsu ka koma garin da ba a wannan ta'addancin ba, to kai ma sai ka sake koma ruwa. To saboda haka sharaɗin tuba kenan. A cikin kuma Riyadu Salihin, Imam Nawawi ya ce tuba idan tsakaninka da Allah ne to sharaɗin tuban guda uku ne. Idan kuma tsakaninka da mutum ne, haƙƙin wani kaci, to sharaɗin tuban guda huɗu ne. Na tsakaninka da Allah shine ka yi nadama, sannan ka daina saɓan yanzu, sannan ka ƙudiri niyya a ranka cewa ba za ka yi a gaba ba. To ko da shaiɗan ya ƙara janka ka faɗa, har yanzu dai tubanka na nan tunda ba kai ka koma da kanka ba. Shaiɗan ne da ya ga ka toshe waccan ƙofar sai sake ɓullo maka ta wani guri, ko ya ɓullo maka da wani nau'in saɓan tunda ka daina wancan, ya ja zuciyarka ka sake faɗawa. To sai dai ka sake yin tuban dai, kadda ya zuciyarka ta karaya, ka ce tunda na tuba na koma, na tuba na koma, ni mutumin banza ne, don haka ba zan sake ma tuban ba tunda tuban ba na yin mai kyau. A'a, ka ci gaba da yin tuban. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda haka ka ci gaba da istighfari da yin tuba da yin kyakkyawan aiki da zai shafe maka mummunan da kai a baya, da kuma shiga cikin mutane na gari waɗanda za ka kwaikwaye su. Domin misalin abokin zama na ƙwarai da abokin zama ba na ƙwarai ba, kamar mai sai da turare ne da kuma mai ziga-zigi a maƙera. In ka zauna kusa da mai ziga-zigi a maƙera, to aƙalla dai ka yi hayaƙi ko ka fito kana ƙarnin hayaƙin maƙera, ko kuma a yi maka taratsatsi a ƙona ma kaya. Amma in ka zauna kusa da mai turare, to aƙalla dai ka ji ƙanshi, ko kuma ana shafa ma a hannu, Shi za ga mai sai da turare wani sai ce ban hannunka, kana bai sai ya goga ma dan ka ji a kanshin yake. Amma mai wuta ai ba zai ce ka hannunka in goga ma ba.
Ka ji irin ta ba.
Yawwa, ka ji irin ta ba. To saboda haka kaga kenan zama da mutanen kirki, kamar da ake cewa zama da maɗaukin kanwa, wato shi yake kawo farin kai, saboda za a yi ta barbaɗa ma ita. To saboda haka ya kamata mu zauna da mutanen kirki ko mu cika sharaɗin tuba, kuma ko da shi ɗan ya ja mu mun sake komawa, kada mu karaya dai, mu ƙara yin tuban, mu ƙara yin tuban, mu ƙara yin tuban, har Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen abin.
Na'am. Malam, wannan ya ce da gaske ne tagumi babu kyau a shari'a ko dai camfi ne kawai?
To tagumi alama ce ta damuwa, ta nuna damuwa. Saboda haka ba wai yin tagumi ne ba kyau ba. Kawai dai ana ga cewa duk wanda ya tagumi alama ce ta yana cikin damuwa. Saɓanin dafe wanda a wajen sallah ya zo an hana yin dafe, muna yara ana hana mu dafe, akwai dafe a musamman a cikin sallah mutum ya yi dafe, da kuma tsayuwa a kawo ko riƙon gadara mutum ya riƙe kwiɓinsa, da kuma wato mutum ya yi rubda ciki, duk waɗannan akwai hadisi da suka tabbata. Amma dangane ga tagumi ba wani wanda ya hana yin tagumi, sai dai kawai dai ana ga duk wanda ya tagumi wata damuwa ce da tunani yake yi. Kamata yi maimakon kai tagumi ka zauna kai ta yin salati ko kai ta istighfari ko kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ko ka tashi ka shagala da wani aiki, saboda mafi yawa wanda ya tagumi yake ta tunaninnika, shaidan sai ya samu ƙofar da zai shigo ya sa maka wani tunani mara kyau. Kamar yadda wani ya zo ya ce ya kamata a ɗaure shi, muka ce laifin me kai? Ce kafin na yi ne zuciyata tana saƙa min na je na yi laifi, to shine nake so in dai har ya halatta a ɗaura mutum bai laifi ba, to a ɗaure ni kafin na yi laifin. To kaga zuciyar mutum ya zauna baya komai, shaidan zai ta saƙa masa, wato shaidan yakan samu ma'aikata a cikin zuciyar mutumin da baya komai. Idan baka komai, shaidan ya dinga zuba ma shawarwari iri-iri wanda ƙarshe zai halaka mutum.
Masha Allah. To masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi a wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kuma kafin sana'a na muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku, Allah ya saka masa da alkhairi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan masu hidimtawa ganin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.